Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da zuwa tashar Fikira Tech and Crypto, tashar da ke koyar da ku harkar cryptocurrency cikin sauƙi kuma a kyauta. A wannan bidiyo insha Allahu za mu koyar da ku wasu abubuwa da ya kamata ku iya amfanin su, wanda ya haɗar da yadda ake sayan coin da siyarwa bayan an yi P2P kenan, da kuma yadda ake yin launch pool da kuma launchpad. Insha Allahu a wannan bidiyon shi za mu koya. To a taƙaice za mu fara da saye da sayarwa tunda muna da bidiyo dama akan P2P. Ku duba ƙasa, idan yanzu baka iya P2P ba sai ka duba ƙasan wannan bidiyo, insha Allah za ka ga link na bidiyo na P2P, sai ka shiga ka koyi P2P ɗin nan. Ka je shine nan hanyar da ake saka kuɗi a ciki. Sannan kuma idan ka iya wannan P2P ɗin, to za ka iya ci gaba kawai da kallon wannan bidiyo domin ganin yadda ake trading ɗin. Idan kuma ka iya trading ɗin sannan kuma ka iya P2P ɗin, to za ka iya wucewa kai tsaye ka jira mu mu kai gaɓar da za mu yi magana akan launchpad da kuma launch pool insha Allah. To ga wanda yake so ya koyi trading a Binance ko kuma ya yi funding kuɗi a funding wallet, to zai je transfer ɗinta ne zuwa spot wallet, wanda mun yi bayani a cikin wancan bidiyo na P2P. To a taƙaice inda ake yin siyayya a cikin Binance shine wannan gurin. A nan gurin shi ake siyayya a Binance. To za mu shiga, za mu danna shi. Kamar yadda kuke gani haka mun danna shi, zai buɗe mana kamar haka. To now abin da muke so ka fahimta shine ka kalli wannan gurin. In ka kalli wannan gurin za ku ga gashi nan this place, za ku ga cewa da akwai alamar an yi, let's say zan iya cewa kamar buy da kuma sell. Ga buy a nan gurin, nan kuma ga sell. To duk wanda kake so ka siya, buy ɗin nan za ka shiga ko kuma ka shiga sell ɗin nan in siyarwa za ka yi. To yanzu kun ga muna kan BNB/USDT. Idan kuma ba shi muke so ba, za mu zo mu danna nan gurin, mu danna kan kibiyoyin guda biyu, sai mu searching ɗin coin ɗin da muke so mu saya. Misali TRX. Ga shi TRX/USDT. In USDT gare mu za mu zaɓi wannan. Idan BUSD gare mu za mu wannan. Idan BNB ne wannan za mu zaɓa. In BTC gare mu wannan za mu zaɓa. Duk dai coin ɗin da muke so mu yi sayayya da shi, to shi za mu zaɓa. To za mu zaɓi mai USDT misali idan da shi muke so mu yi sayayya. In kuma sai da shi za mu yi, sai mu danna sell, to shi ma kawai siyarwa za mu yi. To now idan muka yi wannan, abin da muke buƙata idan a saye yake ko kuma a siyarwa. Misali muna kan buy, to za mu zo kan nan za ku ga yana kan limit. Nan kuma za mu zo mu sa amount ɗin TRX ɗin ko kuma mu sa amount na USDT. Misali muna so mu yi bayani ne akan muna so mu sayi na USDT 10.2, tun da dama daga 10.1 zuwa sama shine nan adadin abin da ake buƙatar a siya. To kana gama wannan sai ka danna buy TRX. In ka so za ka iya zaɓar 25% na dukiyarka ko kuma 50% na wannan USDT ɗin da kake da shi a spot wallet ko 75% ko kuma 100% za ka iya. In ma sayarwa za ka iya danna, in ka danna sell za ka iya zuwa ka sa amount 100% ko makamantan haka. Wannan shine limit. To limit ɗin in kuka kula nan ga limit nan farashin 0.6378, nan kuma gashi nan 0.6378 shi ma, to ya zo kai ɗaya. Kana dannawa, in ka danna sell TRX za ka ga ya tafi. Idan kuma farashin ya gaza haka, to za ka ga ya jira har sai farashin ya dawo. In so kake kawai kana dannawa cinikin ya faɗa, kayan delay, abin da za ka yi in so kake kana dannawa cinikin nan ya faɗa, za ka zo wannan gurin da kake gani, sai ka zo ka danna shi. Misali wannan gurin da kake gani an sa maka limit haka ɗin nan, to za ka zo ka danna gurin ne. Kana danna shi zai mai maka, za ka ga ya zamo ga market, ga stop limit, ga OCO nan one on one cancel order. To duk dai wanda kake so, in market ka danna kawai zai yi maka directly ya siyar maka ko kuma ya sai maka idan akan buy kake ko kuma akan sell kake. In stop ne nan za ka danna stop loss ko kuma stop limit, za ka danna shi daga ya kai wata gaɓa kawai zai siyar maka da wannan farashin in ka saita farashin da kake so. In a market ne gashi misali ka sa market kawai za ka sa farashin USDT ɗin da kake so ka siyar ko kuma farashin buy USDT ɗin daga in na siya ne ma farashin da shi da coin ɗin da kake so, kawai sai dai ka danna buy ko kuma ka danna sell. Wannan shine yadda ake saya kuma na san insha Allahu mutane za su fahimci yadda abun yake. Now we are going to look at shi wancan abu da muka yi bayani na launchpad da kuma launch pool. Idan ka tashi kawai kamar yadda kuke gani a ƙasa nan muna da gurare gasu nan, za mu koma home.
Nan kenan shine home. To mun dawo, to za mu danna more ɗin nan. Shi mun danna more. To za mu yi scrolling zuwa ƙasa. Gashi nan mun taho ƙasa. To abin da za mu duba shine nan ina launchpad ɗin yake ko kuma ina pool yake. Kun ga ga pool nan. To tunda mun zo pool, za ka ga launchpad in sha Allahu a nan gurin gashi. To dama gurinsu ɗaya. To shi pool yana bayani akan yadda za ka yi mining. Da haka wanda yake so ya mining sai ya shiga pool ya yi mining. Wanda yake so kuma ya abun nan zai shiga launchpad ya ga yadda ake wannan launchpad ɗin in sha Allahu. To wannan shine a taƙaice. Shi kuma launchpad in za a saka wani coin ne a yi wasu 'yan kwanaki ana saye da sayar da shi, shine nan. Bari mu shiga mu gani. Za mu shiga launchpad yanzu. Na ƙasa muka shiga launchpad. To yanzu mun shigo launchpad kamar yadda kuke gani. Gashi nan sun nuna mana coin ɗin da yake akan launchpad. Gashi nan sunan shi Alpine zan ce ko kuma Alpine. I don't know how to pronounce it. Now we are not talking about that, amma muna so mu ga yadda abun yake. To ga Alpine nan za a sayar da duk Alpine guda ɗaya za a sayar da shi a USDT guda ɗaya. Kuma gashi nan an fito da guda miliyan 4 su za a raba su a wannan yanayi. To sai ka duba ka gani, ga wa'yanda aka yi nan a baya duk an gama su, an gama cinikinsu da sauransu. Mu dai wannan shine nan wanda muke buƙata. To za mu danna kan shi. Gashi nan duk inda ka danna kan shi zai buɗe maka. Ga bayanin project ɗin nan. Gobe za a fara subscription. Kuka kula za ku gani saura kwana ɗaya da awa 17 da kuma minti 18 za a fara subscription. Mafi yawancin abin da za ka iya saka shine 0.1 BNB. Shine nan mafi yawancin minimum ɗin abin da za ka iya saka. Kuma in ka saka ɗin ba lallai su baka irin wannan adadin ba. Bayan wannan in kuka kula za ku ga gashi kuma suna nuna maka cewa ranar da suka fara calculation ɗin wanda suka yi holding ɗin BNB, dama sai ka yi holding ɗin BNB ne kamar sati guda, tun 16 ga watan biyu suka fara lissafi. Kun gani? To in kuka lissafa 16, 17, 18, 19, 20, yau muna 19 dama da ɗaya, 22, kwana wajen shida kenan ana holding ɗin BNB. Suna ƙirgawa. To in aka gama gashi nan dole sai ka zama KYC verified za ka iya shiga wannan abun nan ɗin. Sannan kuma gashi nan sai BNB wanda yake a spot wallet ɗinka ko kuma shi kaɗai yake ake iya lissafawa. To ga kuma subscription period shine nan kamar yadda suka ce 21 ga wata. To 21 ga wata za su fara. Calculation kuma zai fara shi ma 21 ga wata. Sai kuma daga ƙarshe a distributing ɗin na kowa a tura mishi. To daɗin wannan abin shine nan idan fa ka shiga wannan yanayin gaskiya in aka yi za ka ga ka samu. In dai an baka ko da ba na duka kuɗinka ba. Yanzu na dala ɗayan da kake gani akwai coin ɗin da aka yi mai suna Lazio. Dala ɗaya ɗaya ɗin nan da aka yi, ina gaya maka lokacin da ya fita $100 ya fita a ranar farko. To ya fita a $100. You just think of it ace guda biyu kaɗai ka samu a ciki. In ka samu guda biyu $200 fa. Idan ma sai da ya sauka ka siya, ka sayar da shi $70 misali, $140. To daɗin wannan shi abin kenan. In kana da shi gaskiya za ka abun nan. Ga white paper shi nan za ka shiga, ga website ɗin shi nan ga sauransu. Amma kuma duk inda za ka je ka duba irin wannan tokens ɗin da suke a launchpad ba za ka same su ba. Za ka ga iya nan ne a Binance aka fara ƙirƙirar su sai daga baya wasu wallet wallet ɗin su saka. Duk wani bayani da kake so akan token ɗin gashi nan sun yi maka. Don haka abin da kake so sai dai kawai ka je ka shiga ka wannan, ka shiga ka saya. Duk bayanin za ka je ka karanta ka gama. Wannan shine nan a taƙaice launchpad. Ana shiga ne kamar yadda na faɗa a sai wani coin sai ka ajiye BNB a spot wallet ɗinka yayi kamar sati ɗaya duk lokacin da za a yi wannan launchpad ɗin. In ka yi sai kuma a zo a raba shi a yi distributing ɗin shi kowa ya samu rabansa. To amma fa gaskiya yana da riba sosai musamman in dai kana da misali ace ka saka BNB guda ɗaya in aka baka na 0.1 BNB ma haba ai a baka na $10 ina tabbatar maka I'm sure za ka samu kuɗaɗe da su sosai. Kuma duk wanda ya kalli wannan bidiyon ma akan wannan gaɓar yau muna 19 ga wata. In dai ka kalle shi ka jira ka gani lokacin zuwa 22 ga watan ko 21 ga wata da suka ambata. In suka ɗora shi za ka ga nawa zai kasance saboda ana samun kuɗaɗe sosai da shi. To idan ka kammala za ka ga za su ɗauke maka BNB ɗinka ne in su tafi da shi ba za ka gan shi ba. Sai daga ƙarshe za su dawo maka da BNB ɗinka Da kuma ragowar za ka ga na nawa za su baka, sannan su dawo maka da ragowar BNB ɗinka. Na sauran wannan 'yan kuɗaɗen da suka baka kuma shi kuma shine za ka iya ɗauke shi ka je za ka gan shi a spot wallet ɗinka. Daga an fara za su distributing ɗin shi zuwa wallet ɗinka, sai ka je ka siyar da kayanka daga an fara wannan business nashi. Wannan shine a taƙaice, amma kuma is hard, is very risk a ce in baka shiga launchpad ba, a ce kawai za ka shiga ka yi wani business haka, ko kuma ka je ka ce wai daga an ɗora token za ka saya, saboda mafi yawancinsu daga sama suke farowa su yi ƙasa. To yanzu kuma ga launch pool a nan gurin wanda za mu iya shiga mu gani. As I told you, shi ana yin mining ne. Za ka ga coin ɗin da za ka iya mining a Binance, ka shiga ka yi mining ɗinsu domin ka riƙa samun wasu abun nan. To kun ga gashi nan suna nuna mana. Wannan duk na staking ne wanda za ka iya ganin wanda za ka yi mining ɗin shi. In ka shiga ka yi mining ɗin shi, za ka ga bari mu abun nan. Wannan farming ne shi kuma ANC farming. To shi ma farming kaga kamar staking ne, za ka ajiye shi har zuwa lokacin. To let us go there. To ga pool ɗin, bari mu shiga wannan daga nan ɗin ta pool ɗin kawai. In ka shiga za ka ga a nan maka har inda za ka yi mining ɗin wani coin ɗin a ciki. Kun ga gashi nan gurin sun nuna mana. To nan gurin ka ga gashi nan mining ne, ga yawan per second nawa yawan gudun da zai riƙa yi. Nan ma mining ne na Bitcoin. Duk dai coins ɗin da kake so za ka shiga su baka website ka shiga, su baka link ka shiga link ɗin ka je ka yi mining ɗinka in kana buƙata. Wannan shine nan a taƙaice yadda ake mining ɗin. Kusan wannan dai shine a taƙaice abin da muke da shi a yau. Muna fata wanda bai mana subscribe ba zai yi ƙoƙari ya mana subscribing, wanda kuma ya mana subscribing muna ƙoƙari zai tura mana wannan videos zuwa 'yan uwa domin su ma su gani su zo su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.